A ci gaba da ganawa da masoyan mai girma Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa da ainihin wannan ƙungiya ta Marafa Support Group ke yi, inda suka samu kai ziyara ta musamman ga mazaɓar Garbadu da ke Talatan Mafara. Kamar yadda za ku gani dai, al'ummar Garbadu sun tarbe su hannu biyu saboda sanin irin manufofinsu da kuma abin alkhairi suke tafe da su. A tattaunawa tasu dai, sun tattauna muhimman abubuwa da suka shafi siyasa da kuma ainihin hanyoyin da za a kawo ci gaba ga ainihin tafiyar ta Sanata Kabiru Garba Marafa a faɗin yankin na Talatan Mafara da kuma wannan mazaɓa ta Garbadu, kuma za ku ji a jawabin nasu.
Tabbatar da cewa tafiya tana nan, kuma yanzu sabuwar sanwa muke cikinta, kuma za a ciyar da jihar Zamfara gaba. A matsayin ciyaman Kasimu Shehu, shugaban tafiyar da Sango Sanata Garba Marafa na mazaɓar Garbadu, da ni sakataren Muhammad Shafi'u Ladan, muna maraba da waɗannan bakin namu. Shugaban tafiyar Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, Honorable Saka Jafar Kagara, muna mashi barka da zuwa, da sakataren shi Honorable Alhaji Zubairu Kurbaniya, muna mashi barka da zuwa, da ma'ajin jam'iyya Honorable Mai Zinare Auta Mai Zinare, muna mashi barka da zuwa, kuma shugaban ciyamomi na Talatan Mafara na mazaɓu Honorable Bello Niga, da Yaminu Youth Leader na tafiyar Distinguished Sanata Garba Marafa na Talatan Mafara. To, muna musu barka da zuwa, kuma muna godiya ga wannan ziyara suka yi mana domin tabbatar da tafiyar Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa ba ta yi gwiwa a ƙasa ba. Za su farfaɗo da ita, kuma za su zaɓi ta, kuma za su tabbatar da Talatan Mafara ta Distinguished ne Sanata Kabiru Garba Marafa da ikon Allah.
Tsakanin da wata amana, kuma su shugabannin ku sun sani, kuma ku sani ba. Tun san da an kai gwagwarmaya tun wancan lokaci da muka taɓa taro nan a kusa ga yanzu, mutane sun san ni ɗan halal ne inda ga wani. Kamar yadda gaya muku, Allah ya yarda ba zan ci amana kowa ba, kuma don Allah kada a ci amana. Wai ana cewa siyasa ba a bata amana, ni na ba Garbadu amana. Na san Garbadu wallahi ita ce tana yi, ba ta yi na ce ba, da gaske tana yi.
Haka yake.
Kuma ba ce ba ta yi, wallahi ba ta yi. Kuma har ta yi da kai ta dace ba kai da kai, to kai wace amana. To ina alfahari da Garbadu, kuma a madadina, a madadin shugabana, jagora na Alhaji Katako, da makarabbanmu na working committee na local government, mun ji daɗi da yadda sake mutane da sun tarbe mu. Babu shakka kasu kai wa wasu amana. Babu shakka mun san inda za mu kawo abu, kuma mun san inda muka kai shi ko baya. Abin da nake ba ku tabbaci shine, insha Allah, amana sai dan halak. Allah ya taya mu ya ba mu ikon riƙe amana ɗin nan. Bayan haka, ina so in isar da saƙon mai girma wadda Katako cewa Sanata Kabiru Marafa yana nan a matsayin shi masoyin ku har yanzu, yana daram, kuma yana faɗa da rashin adalci da zalunci da ake ma al'ummar jihar Zamfara. Sannan kuma in Allah ya yarda, akwai ƙungiya da dokan wanda ya tsaye, wallahi da takarar gwamna ta gashi mu muna cikin su, zai takarar gwamna za mu kai, kuma zai takarar gwamna da izinin Ubangiji. Shi yasa mun ka zo don mu faɗa mu tabbatar mu na wannan gwamna a to in Allah ya so ya yarda, Allah na taimakon gaskiya da ya da saman ƙarya duk yawan mabiyan. Wallahi Sanata Marafa mun taɓa taro shi Kaduna, ya ce da ya ga manya-manya masu riguna mara alƙawari, ya ce wallahi gwara ya ga mara hula 'yan ƙananuwa tare da shi, saboda ya san na nasarar take. Don Allah ku riƙe amana, ku riƙe wannan ƙwarin gwiwa. Wallahi haƙƙin ko ya kai abu da ko ya kai mu, akwai wanda su yi shi. Wannan ta ya kada wanda ji tsoro, babu tsoro. Dama Garbadu wanda bai santa ba, ni na san Garbadu ba su tsoro, kuma in Allah ya yarda Akwai alkhairi a cikin zuciyar shi.
Insha Allah.
Don haka ina da yakinin Allah zai bashi.
Insha Allah.
Ba mutum bane wanda zai yi kwaɗayi ya sai zuciyar mutane da ba su wani abu wanda ba zai inganta rayuwarsu. In Allah ina ba ku tabbacin shi matashi ne kuma yana tare da matasa, kuma in Allah ya yarda wayanda sun ka samu sun kai karatu ba aiki ko wayanda sun gama sun suna su yi makaranta ba halin zuwa, in Allah da na san akwai scheme da zai tawa kacokan matsayin shi na malamin jami'a. Na tabbatar da cewa duk jami'ar da mutum yake so a ƙasar nan, dan Allah ya zai yi wannan ƙoƙari ya ga cewa an samu ma 'yan yanki ne gurabun karatu wanda za su yi zuwa har su yi da kuma har su yi sa da yafa har su yi su rani mai karatu. Wannan shi muke buri, wannan kuma shi muke da kuduri a kai. So daga ƙarshe ina roƙon Allah madaukakin sarki ya mai da kowa gida lafiya. Tarbar da aka yi mana, Allah Ubangiji ya sa mu tarbe ku cikin zuciyar mu yadda da kuka tarbe mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Talatan Mafara Local Government na tahiyar distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa. Jawabin da zan yi, jawabi na daidai, zan fara godiya ga mutanen Garbadu saboda tsakanin da Allah duk inda muka tafi Garbadu, duk abu in za ku yi kuna yin shi bisa ga gaskiya da amana, sannan kuma kuna yin abu da gaskiya kuma. Sannan lalle muna godiya da yadda muka same ku kuka taru, mun ji daɗin haka sosai. Sannan jawabi na gaba wanda zai magana da zan yi ta gaba ita ce akan amana. Ya kamata wagga tafiya da ake kallo ta distinguished Sanata Marafa, Honorable Kabiru Garba Marafa, tafiya ce ta amana, ta gaskiya. Sannan kuma yana son mutane jajirtacci waɗanda ba su da, yana son tun da a yi shi bisa ga gaskiya da amana da muke da jagoran mu na jiha, Alhaji Sirajo Garba Mai Katako, haka yake, ya karantu da ɗabi'un sanata. Sannan kuma muna da ɗan takarar sanatan mu da Ibrahim Barau Dokta, shi ma ya karantu da irin wannan, sannan kuma jajirtacci ne. Mu ma muna kwaikwayo gare su, muna son mutanen Garbadu su yi kwaikwayo da yadda shugabannin mu suke yi. Bayan haka sai magana ta gaba, shi kai ne Isa ga damar daga ɗan yankin kudu, shi ma jajirtacce a kan jajirtar shi da sa Allah ya kawo shi ga wanga matsayi, tun yana mukamin asista har ya zo shugaban matasa, har Allah ya kawo shi gashi shi ne chairman, bisa ga jajircewar da aka yi. Idan zai abu shi ma zai shi tsakani da Allah, kuma zai shi da gaskiya, babu tsoro.
Da Allah ku ba shi hannu.
Yana da kuma 'yan amana, don yana alfahari da mutanen Garbadu irin su jar haka zai yi yadda mu ma muke da jajirtacci na local government, ire-iren su ma'ajinmu Alhaji Auta. Idan ya ce zai yi abu zai yi, idan ya ce kuma abu ne zai yi ne akan A ne, kuma da gaskiya, shi ma haka yake. Ga zaɓen ƙato bayan ƙato, ban taɓa mancewa ciyaman ɗan Algon da muka bashi, akan jajirta shi da sa muka bashi ciyaman ɗan Algon saboda amma.
Wani shi Sanata Marafa ya ce lalle dole dole ne sai talaka ya samu yancin kai ne, ya samu tsaro, an taimaki ɗayan talakawa da ayyukan yau su taimaki ɗiyansu da yan uwansu. Shi ne kawai dalilin da ya sa ba su. To Alhaji, ne da dalili ko hujja da a cewa mutum kullum kai da ɗaya sani bai san kowa ba? Yanzu yau in ka tsaka duba ga makwabtan ku da irin mure cikin turayen da suke kila ma na cikin ku akwai da a ciki ne. Yau duk wanda an musulmi ya tabbatar da mure suna cikin matsala. To tsakani da Allah ya an ka tagara a ci wata yana da ala. Yau ka duba gani samarin da an waya gobe cin kuran yanga daga inda muka zo muna siyasa, waɗanda suke kalubalanta Sanata Kabiru Garba Marafa shekara 20 yanzu ko 20 na suka cin jihar Zamfara gaba ɗaya. Cikin su gaba ɗaya babu wani mutum na cikin ai har abin da muka samu zaɓen da wuce an buɗe ita wata iska inda ta ce kan ɗaya, saboda kun bi ni kun kai dan tsakanin ku Allah kun kai ta, amma an shi an ka ci amana an ka jiwa musu, ko ba haka aka yi ba? Idan ka tsaya ka diba, in gaskiya aka yi abin da aka so na tsakanin da Allah na ayi awon ka ai ya zo dole ci gaba, saboda ni saboda dan yanke ku ne. Amma tun da babu gaskiya, ba gaskiya aka so ba, ka ga ya To 'yan Kagara, 'yan Garbadu, mutanen ku da kuke, ku riƙe wanga bawan Allah, wanga ciyaman, wallahi kun dace. In Allah ya sa Marafa kai na rantse Allah,
Insha Allah.
Wanga ciyaman kun daɗe da shi tun sanda muka zo nan muka tabbatar da shi a matsayin ciyaman can wurin muka tabbatar da shi na kuma shi wanda bai kaga kullum ta ne tun da shawa. Wallahi Ubangiji Allah shi ya kama, Allah ya kawo mana, Allah kuma da kowa gidan lafiya. Ina magana ga cikin farin ciki ne da saboda na ga abin da
Inda ka zo ka ji irin waɗannan, kai ka ga masu an siyasa su ne aka ce siyasa, ba wani mai ƙadire riga wanda bai iya zuwa ya kare sani.
kuɗi ne
To Allah yana ƙara ba ku shawara. Ya shi saboda son gaskiya, abin da yake so a yi adalci, a yi gaskiya, talaka ya san menene ake yi, me ya yancin shi. To ina muku fata.
Na yaba. Can da an sha shan, ana shan mu, yanzu mun warke, ya kamata mu farga. Wa'annan da ka zuwa su ce sai mun yi wani, su yi tsaye mu ɗan lokaci yau ina su sun ɓace daga su sai ƴaƴansu. Ku tsaya ku natsu, ku yi karatun ta natsu. Ina ƙara yi muku albishir, insha Allah, muddin Kabir Garba sanata, wallahi ku zo ku zauna ku huta. Don Allah, list ɗin nan da kun kai, kowa ya sa suna ne da lamba waya sai da kyau. Insha Allah, in Allah ya yarda, ga malam Kasimu nan, shi a wakilin mun sani ku kuke yin ku kuke yin tsaye kuma kwaraka wannan karon na ku yi da gaske, insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin. Za mu zo me matsalar inda matsalolin ku haɗu kun gaji da zaɓen yan cika ce ne. Yanzu kuna so in mutum ya ci ba ku isko shi Abuja ko Kaduna, a ya zo nan inda an ka zaɓe shi, ya zo nan ya yi muku godiya da alƙawarin da ba wai magana wasu su kwasa a kawai shi ke sai su babu wanda ya sa shi ba ku yi cika son ba da misali ba. Akwai wata rana mun je wani gidan jam'iyya, ai ko yaro ne shi kai da kan shi zama ci yake cewa da cido ne ko mun je amsa aure, ya ce mun yi uwa ka uba ka a rumfar zaɓe. Sai na ce to me su ai kare tukunyar gida ne kai da biya ne ya samu kujerar gwamnati ya ce sai ka ba ka shi ko naira 10,000 da ya ma sai ce a sai ce mutum ka mutum ya ba kan ruwa aka yayi an gano yayi ko da ba abin da zai yi. Kun gane ko ba magana da ce ya kure ba ne muku fata. Akwai sauran lokaci, mu tsaya tsayin daka sai mun ga abin da ya kwanci mu butun nan ba ku ba da wallahi ko da zan rasa raina in dai akan matasa ne, wallahi sai dai abin da suke yau in san da nake so in kai da izinin Ubangiji zuwa muna an ce babu gwamnati sai mun to haka mun fara da ku kenan muna aira wa ku kai har cikin dare za mu shigowa da ringa a mu zauna mu tattauna. Ina ba iya wannan suna nan cikin garin da dama da mun ga kuma wannan makaranta ina zuwan ta wurin program sosai tare da ɗalibai tun Bello, akwai wani malam Bello na makaranta muna yi da su sosai yaran su. Haka mu ba abin da muka iya illa mu gina su taso don goben mu. Yanzu mun ga inda ake, sai saura gobe. Allah ya mana jagoranci.
Gode ma Allah subhanahu wata'ala ya kawo ku lafiya, kuma muna roƙon Allah ya kawo ku lafiya ya mai da ku gidajen ku lafiya. A babban abin da muke murna da shi, irin yadda muka ga shi youth leader din ya nuna ƙwarin gwiwarsa ga matasa. Idan ka duba nan wurin, dukkan mu matasa ne. Akwai waɗanda sun yi karatu suna da kwali yana na aji, akwai waɗanda suna kan karatu, akwai waɗanda su kan karatu suke yanzu. A mai da hankali akan abin da ya shafi matasa. To wannan abin ya ƙara mun ƙarfi a cikin zuciyata ganin in ƙara ba shi shugaba ciyaman girma gaban mu matasan. Sannan muna ƙara ba shi ciyaman namu na Garbadu Kasimu Usman, muna ƙara roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Sannan matsayin da yake da shi, muna roƙon Allah ya ƙara mai wani matsayi sama da wanda yake da shi. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Da sakatarensa na Democratic Local Government, da youth leader na Democratic Local Government, Shi tafiya distinguished senator Alhaji Kabiru Garba Marafa Marafan. Kun ga irin da yadda kuka zo ku tarar cikin lokaci kuma cikin karan lokaci. Yadda kuka zo ku tarar da mutanen, to kashi ɗaya ne daga cikin uku.
Kwarai da gaske.
Domin muna da adawa sosai ta Marafa da kuma waɗanda Marafa suke adawa shi. Muna cike da nuna a cikin garin Garba. Duk wanda kuka gani nan ya ba lallai ba ne in an kace taro za a yi na APC a kula da su saboda su. Kuma ko da kamfen za a yi, ga ciyaman nan, ga sakataren nan, su suke shiga ga fice, ko da mota ta kai kansu su sun da kansu. Saboda ba a ba su fuska, ba a jawo su ga jiki domin a yi tahiyar. Kuma mun riga mun san APC nan guda ce, kuma ba a yi mu cikin ta, kuma ba a yi mu jagora cikin ta ba jami'ai. Kuma kowa ya sani makasudin samun nasarar galabar tahiyar jami'ar APC har ta faɗo wani yanzu, wallahi Marafa ne. Duk wani wanda za a cewa ya jagoranci APC ko ya faɗa a APC, har APC ta samu akasi, har aka zo aka samu matsala, aka ba wata jam'iyya, sanadiyar kun samu Marafa da ƴan Marafa da ake yi, wallahi sanadiyar Marafa. To a bisa ga haka muna ƙara kiran matasanmu da ainihin su zo mu ƙara kafa kuduwarmu a kan tafiyar Marafa, domin ana cewa Marafa ba mu da jagorori na kula da makarar government balantana nan yau ga jagorori akalla cikin wasu su ganin su ga sun taho. An tabbatar da lalle yau mu ƴan Marafa muna da kafa, kuma muna da hujja da za mu kawo. Kuma sun zo cikin garin Garba kuma ta da haka muna godiya, kuma muna wada ainihin jawabi na musamman ga ainihin Marafa da suka zo nan ne da waɗanda ba su zo nan ba. In mun koma gari mu tabbatar musu cewa za ta nuna cewa ba wallahi a ƙasa ba wanda bai zo nan. Mun gani kuma mun gani, ba ƙarya ba ne. Social media ga ta nan, youth leader ga nan, sakataren mu gaba ɗaya na ainihin tafiyar wala ainihin kuma yan majalisar su. Don Allah da wannan muna ƙara ba da ainihin shawara, mu tsaya mu san wane ne ke Marafa, wane ne ba ya Marafa. Marafa suna ne, kuma sannan wanda ya san a san wanda ya ce Marafa ya an su Marafa. Abin da yake wala a yi to da kawo da ne an ce ga makamai na zo su da APC, wallahi ba mu kawo da don ba mu buƙatar su, illa mu abin da su ci mu farko mai gida ya ci gaba, ya tashi sama ci gaba. To ni da ba mu samu abin da ba.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.